Jama'a, Rasha ta samu nasarar ƙwace wani babban gari a Ukraine. Wannan garin dai sunan shi Konstantinovka, wanda kuma Rasha ta ɗau watanni tana yaƙi a wannan gari. An fafata, an yi ɓarin wuta, artillery an harba su, an yi ruwa ta sama, bama-bamai, an yi kashe-kashe sosai. Amma fa duk da wannan nasara da Rasha ta samu, an samu kamar asarar rayuka a gefen sojojin Rasha, wanda asarar rayukan nan asarar rayuka ne ba kaɗan kaɗan ba. Rasha ta rasa sojojinta sosai a wannan gari, sannan ta rasa su ne sanadiyyar bama-bamai da Ukraine take sawa wanda ake ce musu landmines, wanda kuma wasu daga cikin landmines ɗin nan, wannan landmines ɗin wasu bama-bamai ne da ake binne su sai a ɗan zuba ƙasa a saman shi, wanda za ku ga 'yan ta'adda suna yawan sa wa sojojin Najeriya wasu lokutan. Idan za ka saka shi, ko yaya mutum ya taka zai tarwatse ne kawai. Yana iya tashi a ƙasa da second 1 ko second 2 bayan an taka shi. Kana taka shi kawai, in ka taka shi ka bar ƙafanka a kai ba zai tarwatse ba, amma kana ɗaga ƙafanka a kai zai tarwatse. An rawaito cewa wannan makamin da landmine ɗin nan da kuke gani, idan dai ka riga ka taka shi, akwai 99.9 possibility ɗin cewa sai ka mutu idan ka taka shi, ko kuma sai ka rasa ƙafafunka guda biyu. Sannan kuma Rasha bayan ta shafe watanni tana yaƙi, sannan kuma tana rasa sojojinta sanadiyan wannan landmines ɗin da kuma drones, wato drone, wannan drone da na muku maganan shi a bidiyon da na yi previously kafin wannan. Drone ne, fiber optic drone da ake control ɗin shi tun daga gun da ake, yana ɗaukan bidiyo, sannan kuma har ya je ya samu sojan Rasha ya tarwatse da shi. Sanadiyar wannan drone ɗin Rasha ta rasa sojoji, amma fa duk da haka ta zo ta yi nasarar ƙwace wannan birni. Bayan wannan nasara, Ukraine ta kai wani mummunan hari cikin Rasha wanda ya sanadiyar ɗauke wutar lantarki a wani gefe, sai kuma fa Rasha ta ƙaddamar da wani sabon hari da wasu manya-manyan hatsabiban makamai masu linzami, ta tarwatsa wajen da ake ƙera drone haka, jirage marasa matuƙa na yaƙi na Ukraine, ta tarwatsa shi, wanda kuma zuwa yanzu tana ci gaba da kai wasu sabbin hare-hare. Yayin da kuma a gefe guda ƙungiyar NATO, wato ta haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya da suke da yarjejeniyar kare juna idan dai aka kai ma wasunsu hari, suke kan meeting a yau. Sannan kuma meeting ɗin yana ɗaukan hankalin jama'a, sannan kuma ɗaukan hankalin duniya, wanda meeting ɗin yana faruwa ne yau Talata a ƙasar Turkey. Sannan kuma yana faruwa ne a ƙasar Turkey, wanda kuma ana yin magana har da abin da ya shafi yaƙin Ukraine, yadda za a yi a ci gaba da tura Ukraine sababbin makamai, yadda za a ba wa Ukraine damar ta dinga ƙera makaman da America ne aka san makaman nan, za a ba ma Ukraine damar ta dinga ƙera waɗannan makaman a cikin ƙasar Ukraine, wato da a ba ta license kenan, saboda ta daina depending da makaman da ƙasashen Turawa suke kai mata. A gefe guda kuma za a tattauna maganan da ya shafi kamar a shigar da abin da ya shafi kamar wani tsaro, ko kuma yacce za a ƙara ƙarfafa sojojin NATO ba tare da menene ba an sake depending da sojojin America ba. NATO dai sojoji ne na ƙasashe da dama wanda ake ce musu North Atlantic Treaty Organization, wanda kuma yawancin budget ɗin NATO America ce take ɗaukan nauyi. A baya bayan nan America, bayan ƙasashen NATO sun ƙi su taimaka mai a yaƙi da Ukraine, a yaƙi da Iran, sai America ta fara janye tallafin da take ba wa NATO. Hakan yasa za a tattauna akan yacce za a yi a sake bunƙasa ƙarfin NATO ba tare da an depending da America ba. Sannan kuma a sake kare barazanar menene Rasha wajen mamayen NATO, wajen mamayen memba na NATO. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin membobin NATO da da ba a yarda ta mallaki makamin nukiliya ba. Yanzu idan dai an tattauna, za a tattauna yiwuwar a bata dama ta mallaki makamin nukiliya sabida ta countering ko kuma ta rage barazanar da take samu daga NATO. Wannan ƙasar dai ba wata ƙasa bace da ta wuce ƙasar Taiwan, ai ƙasar Poland, wato Poland kenan. Sannan kuma a gefe guda China ta yi gwajin wasu manyan makamai masu linzami a Pacific Ocean, wanda kuma da yawa daga cikin ƙasashen da suke wannan yankin, wanda ta haɗa da ƙasar Taiwan, suka ci gaba da cewa China ta yi wannan gwaji ne domin ta tada wani rikici. Sai dai kuma China ta ce ta yi ne based on international menene Laws, ta yi wannan gwaji ne a kan wanda gwajin nan bai kauce daga kan dokokin ƙasashe da ƙasashe ba. Kar ku manta da ƙasar China ana tunanin cewa za ta iya ƙaddamar da harin mamayar Taiwan a 2027, saboda ƙasar China ta daɗe da cewa Taiwan ƙasa ce da ta guje da ta taɓa ɓata a ƙasar China tun shekaru da dama da suka wuce. Taiwan state ne, ba ƙasa ba ce mai zaman kanta, yayin da America take goyon bayan Taiwan cewa Taiwan ƙasa ce mai zaman kanta. Yanzu dai muna jiran mu ga 2027, shin China za ta kaddamar da hari a Taiwan ko yaya? Shin kafin wannan lokacin Rasha za ta kawo ƙarshen hare-hare da take kaiwa Ukraine, ko za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, ko yaya? Sannan kuma abu na gefe guda shine za a sake kuma tattaunawa akan za a ƙara ma Rasha takunkumi saboda ta ƙi ta dakatar da yaƙin da take yi a Ukraine, wanda kuma already yanzu haka takunkumai da dama suna kan Rasha saboda hare-haren da take kai ma Ukraine. Shin menene zai zama ƙarshen yaƙin nan? Rasha za ta kawo ƙarshen yaƙin nan ne bayan ta sauke Zelensky, wato shugaban Ukraine? Rasha za ta kawo ƙarshen yaƙin nan ne bayan ta ƙwace iko da Ukraine gabaki ɗaya? Ko Rasha za ta kawo ƙarshen yaƙin nan ne bayan Ukraine ta miƙa wuya gabaki ɗaya? Ko Rasha za ta kawo ƙarshen yaƙin nan ne bayan ƙasar Amerika da ƙasashen Turai sun durƙusar da ita da gwiwoyinta ta hanyar sa mata takunkumin tattalin arziki da kuma karya tattalin arzikinta da makamanta? Rasha dai, kar ku manta, ita ce ƙasa ta biyu mafi ƙarfin soja a duniya, sannan kuma Rasha ita ce kusan ƙasa ta ɗaya ko kuma ta biyun a waɗanda suka fi kowa makaman nukiliya. Ta iya yiwuwa ta fi Amerika ko kuma Amerika ta fi ta makaman nukiliya, wanda babu tabbaci. Ko da dai a ce Rasha ta fi Amerika yawan makaman nukiliya, akwai yiwuwan cewa Amerika makaman nukiliyan ta maybe sun fi ƙarfi saboda tarin arzikin da take da shi na bunƙasa project na nukiliyan ta, sannan kuma ba ta da takunkumi da za a sa mata a duniya ita Amerika. Ba mu san wace ƙasa ba ce ta fi wata makaman nukiliya, amma akwai yiwuwar Rasha ta fi. Amma kuma mun san ƙasar da ta fi makan nukiliyan ta akwai yiwuwar za su fi ƙarfi, ita ce ƙasar Amerika, kasancewan ta fi yawan technology kuma ita ce ta fara yin nukiliya a duniya, sannan kuma tana da tarin arzikin da za ta iya sponsoring ɗin program na nukiliya. Yanzu abin da muke jira shine mu ga menene NATO za ta tattauna a Turkey, shin menene takunkumi sabo da za su sa ma ƙasar Rasha? Sannan menene su kuma martanin da ƙasar Rasha da abokanta za su mayar ma ƙasashen NATO, wato martani kamar ƙasashen BRICS, wato Brazil, Rasha, India da kuma China da kuma South America. Su ne wato BRICS, su ne ƙasashen da suka haɗa BRICS da kuma ƙasashen da suke abota da su, South Africa, ƙasashen da suke abota da su da suke membobin BRICS. Shin za su taimaka ma Rasha wajen countering ɗin wannan takunkumi da ake shirin ƙaƙaba mata manya-manya? Sannan kuma za su taimaka mata wajen menene tattalin arziki ko kuma siyarwa Rasha uranium da za ta ci gaba da yin makaman nukiliya? Sannan kuma China shin za ta ƙaddamar da mamayan Taiwan a 2027? Har yanzu muna jira mu ga menene lokaci zai haifar, ba za mu yanke hukunci da kanmu ba. Sannan waye kuke goyon baya a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, Rasha ko America?